Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanta muku littafi mai suna Tashin Hankali. Yusufa da ke makaranta sai gashi ya shigo a guje yana ina Adda Dija. Ai a guje ta tashi ta rungume shi ta kuma fashewa da kuka. A haka iyayensu suka dawo suka same su. A taƙaice ranar farin cikin baya misaltuwa ga ahalin wannan gida. Baran ma Hamma Shehu da baki ya kirfuwa. Ƙannanta kuwa daga kan Yusufa yayi ƙasa suna maƙale da ita. Fa'i kuwa kamar za su shige cikin juna. Godiya suke riƙa yi wa jami'an tsaron nan ba adadi bayan sun ba su labarin yadda aka yi aka samo ta. Sai da 'yan barka suka fara lafawa, sannan iyaye da yayyu aka haɗu. Nan take ba su labarin bayan rabuwarsu da Yusufa, sai dai ta gagara sanar da su fyaɗen da Uncle Smart ya mata. Amma sun sha labarin kyautatawar da ya mata kan. Har da yunkurin da ya yi na dawo da ita gida su kofiya ya zo ya ƙara ɗauke ta. Addu'a suka yi ta mishi na alkhairi shi da mutumin da ya taimaka mata a Nasarawa State. Sai washe gari folisawan suka kama hanyar komawa bayan 'yan uwanta sun cika su da goma ta arziki. 'Yan uwa da abokan arziki da ke ciki wasu ƙauyuka da ke maƙwabtaka da duk sai zuwa taya murna suke yi, don kamar yadda labarin ɓatanta ya bazu haka ma dawowarta. 'Yan uwansu da ke cikin Jalingo da dangin mamanta duk ba a bar su a baya ba wajen zuwa taya ta murna. Gata kam ta gan shi daga gun dangi, kakarta da makwabta sai nan nan suke yi da ita, wani lokaci har kuka abin yake saka ta. Babban damuwarta a yanzu bai wuce mummunan tabo da Smart ya mata ba, gashi ta gagara sanar da kowa. Wani lokacin sai ta yi yunkurin sanar da matar babanta, maman su Yusufa, da yake akwai fahimtar juna tsakanin su, riko na tsakani da Allah take mata, ko kuma ƴar uwarta ƙawarta Fa'i, sai kuma ta ji nauyin bayyana maganar. A haka ta bar abin a zuciyarta, wata 2 kenan yanzu take nema da dawowa, zuwa lokacin an fara shirye-shiryen bikinta da Hamma Shehu. Wani irin azababban mura mai shegen taurin kai take fama da shi, an yi maganin na asibiti da na gida duk a banza. Ga wani ciwon kai da ya takura ta, har ya kai gaba ta son hayaniya kusa da ita. Hakan yasa a yanzu ko da yaushe tana gidan kakarta da ke bayan gidansu kaɗan. Wani lokacin ma a can take kwana. Yawan bacci da yawan kasala da ya sa ta a gaba, tun Hajja Inna kakarta tana ganin kamar namuran ne, har ta ga abin ya wuce misali. Dalili kenan da wani zargi ya fara darsuwa a ranta. Nazarinta ta shiga yi sosai, ƙarshe ta zo ta same ta gurin da take kwance bayan ta fito daga wanka, don komai bata shafa ba. Tsane gadon ya sa tsohuwa ta mimmiƙe tana limshe ido. Dijatu Umma Joda, tashi ki zauna, ta umarce ta. Tashin ta yi tana zumbura baki, irin an takura mata ɗin nan. Ƙwayar idanta ta tsira mata idanu, bisani ta kama idan ta kwaye. Hannunta ta sake kamowa, ta jima tana kallo mai cike da nazari. Sai ga 'yar tsohuwa ta fashe da kuka. Hajja Inna Jambo, lafiya kuwa? Take tambayar ta a cikin kiɗima. Dijatu, waye cuce mu ya lalata miki rayuwa cikin shege a zuri'ar mu? Tsohuwa ta faɗa cikin kuka tana tace majina da bakin zaninta. Dum ta ji kirjinta ya buga kamar zai balle. Ta maimaita a hankali tana dace kirjinta. Fita Hajja Inna ta yi cikin matsanancin tashin hankali. Ita kuwa Dija nan ta kwanta ta fara rusa kuka tamkar ranta zai fita. Can jimawa sai ga iyayenta maza dukkan su uku, babanta wanda yake shine ƙarami a cikin su, sai baban Hamma Shehu, sai kuma babban wansu. Salati suka ɗauka gaba ɗayansu lokacin da mahaifiyarsu ta sanar da su, sai kuma ɗakin ya ɗauki shiru. Gyaɗa kai babban wan nasu ya shiga yi, babu shakka azzaluman da suka ɗauke ta ne suka lalata mata rayuwa, don sun san halin ƴarsu ba ta da hayaniya. Sannan ba su taɓa ganin ta da wani a matsayin saurayinta ba, idan ba Shehu ɗan uwanta ba wanda za ta aura ba. Mahaifin Shehun ne ya amshe da cewa ban zata ba tunda ta dawo ta ƙara zama wata shiru-shiru, har iyayenta mata suna yawan faɗin tana saka tunani a ranta. Saboda yawan zama guri ɗaya da take yi, ta yi jugum kamar ba ta da isasshen lafiya. Babanta kan ba magana, zaune yake kawai an dasa shi a gurin. Zuciyar shi sai harbawa take yi, yau Hadizan shi da cikin ma na shege wanda ba a san uban shi ba, kuma zai yi wuya a sani din har abada. Tabbas wannan duka yana cikin ƙaddarar rayuwarsu, gwara ita ma da sauƙi aka samu ta dawo. Tabbas wannan jarrabawa ce da Allah ya jarrabe su shi da ɗan uwan shi, Allah ya ba su ikon cinye wannan jarrabawar. Yaya za a yi da cikin nan? Gashi biki saura kwanaki kaɗan.
Hajja Inna ta tambaya tana bin yaran nata da kallo, da jajayen idanuwanta da suka sha kuka. Babu yadda za a yi da shi, barin shi za mu yi ta haife shi, wannan al'amari ne na Ubangiji, bai kamata a yi mishi wani shishigi a ciki ba. Fatan mu dai Allah ya bata lafiya ya kuma raba ta da shi lafiya. Cewar babban wan nasu. Shiru ne ya ratsa wajen na wani lokaci, zuciyoyi duka babu daɗi. Ko ku yaya kuka gani? Ya tambayi sauran ƴan uwan nashi. Yadda ka faɗa hakan za a yi, suka haɗa baki wajen faɗa. Baban Hamma Shehu ya ƙara da Allah ya taƙaita mana wannan al'amari hakan nan. Amin. Suka amsa dukansu da Hajiya Inna. Ko da labari ya riski Hamma Shehu, hauka ne kawai bai yi ba, amma sai da ya kwanta ciwo. Da ƙyar aka shawo kanshi da nasiha, addu'a da ban baki. Su ma kansu iyaye matan dagewa suka yi sai an zubar da cikin, amma su maza suka ƙi amincewa. Adda maman su Hamma Shehu kam kuka ne ta yi shi har ta gode wa Allah. Tabbas azzalumai sun yi mata taban da ba zai taɓa gogewa a zuciyarta ba. Shi yasa duk lokacin da matsala irin haka ta taso ko ta tuno da shuɗaɗɗen al'amari sai ta yi kuka har ta kwanta ciwo. Duk lokacin da ta buɗi baki za ta yi mummunan addu'a gare su kuwa sai mijinta ya taka mata birki, sai dai idan baya wajen. Don haka ta ci gaba da rainon cikinta cikin rashin kwanciyar hankali da sukuni. Farin ciki ya ƙaurace mata, walwala da ya nisanta gare ta, fara'a ya gushe a fuskarta duk da iyayenta suna iya ƙoƙarin su wajen ganin ta saki jiki ta koma kamar da. Shi ma Hamma Shehu ƙoƙarin da yake kenan, burin shi ya ga ta koma Hadizanta ta da. Ana haka naƙuda ta kama ta cikin dare, babu wanda ta faɗawa har gari ya waye. Haka ta yi ta fama don ita a lokacin bata ƙi sanadiyar haka ta mutu ba, da ta ga abin da za ta haifa. Fa'ima da suke tare bata sani ba har ta shirya ta tafi makaranta, sai da abin ya ci ƙarfinta nan ma matar babanta ne ta shiga duba ta ta same ta cikin mawuyacin hali. Nan ta sanar da sauran mutanen gida, daga nan aka kira nas ɗin da ke karɓa masa haihuwa a ƙauyen. Ta sha baƙar wahala har hankulan kowa na gidan ya tashi kafin daga bisani cikin ikon Allah ta haifo ɗanta namiji. Mu koma labari. Kulawa sosai take samu daga wani ɓangare, amma har yanzu bata bar damuwa ba. Barin ma idan ta ga Hamma Shehu ya tasa yaron a gaba yana kallo duk sai ta ji wani iri. Ga makwabta da na nesa da na kusa da suka san su sai zuwa suke barkan haihuwa suke yi, wanda wasu kam gulma ce ke kawo su. Ranar suna yaro ya ci suna Mahmud, wan babanta ya yi masa yanka. Sun yi rawar gani sosai wajen haɗa mata kayan suna ita da Mahmud. Kowa da kalar bajintar shi. Washe gari kanwar babansu da ke aure a Unguroje ta tafi da ita a cewar ta wata dan tana tare da mutanen da ta sani a garin, shi yasa ake takura mata. Ba laifi kafin ta yi 40 ta fara sakewa dan tana samun kulawa sosai daga wajen gwanta. Kuma yaran gwaggon suna iyakar ƙoƙarin su na ganin sun ɗebe mata kewa. Duk kwana biyu Hamma Shehu yake kai mata ziyara, sai dai idan yayi tafiya sarin kaya a Kano ko a Kamaru. Haka ma Yusufa duk ƙarshen sati yake zuwa, wani lokacin har da Fa'i da sauran ƙannanta. Kwance yake sanye da tirikwata da singlet. Ya shige cikin kujera idanun shi a rufe, duk tsayuwar da suka yi a kan shi na tsawon lokaci bai sa ya buɗe idon shi ba, bacci yake yi haikan. Taɓa shi Bili yayi motsi kamar zai tashi, sai kuma ya gyara kwanciyarsa. Murmushi ya fara yi sai suka ga yana miƙa hannu kamar yana so ya kamo wani abu. Khadija ya ce da ƙarfi, sai kuma ya sassauta murya. Tsaya ki ji, please. Kallon juna suka yi dukkansu suka murmusa. Banza, get off. Wani irin bacci ne wannan kamar mace? Nas ya faɗa daidai lokacin da ya ɗaka mishi duka. A firgice ya tashi ya share fuskar shi, ya ɗora idonsa biyu da kallon dukkan su ukun kafin ya ja dogon tsaki. Wani iskanci ne yasa kuka tsaya min akai kamar babu gurin zama? Ya faɗa cikin jin haushin su dan gani yayi kamar sun yi mishi shamaki da ita ne da suka tashe shi. Smart koyaushe ya kwanta kwanan nan sai yayi mafarkin Khadija riƙe da wani cute baby boy tana miƙa mishi. Da zarar ya miƙa hannu zai karɓe shi kuma sai ta ɓace. Yau kuma bata ɓace mai ba, matsawa baya take yi. Yana ƙoƙarin tsaida ta suka tashe shi, gashi yaron ba ƙaramin shiga ran shi yayi ba. Sannan ganinta a cikin mafarki yana nuna mishi cewar tana raye cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ganinta da yaron ne ya rasa gane ne hakan yake nufi. Yana tsoron gaskata abin da zuciyar shi yake raya mishi. Kallon su yake yi a karo na biyu ya banka musu harara kafin ya ce, "Get seated, you fool. Kuna sa kaina yana juyawa." Taɗe baki Scorpion yayi ya ce, "Khadija dai ta saka kanka juyawa tunda ka gagara kamo ta." Dariya suka kwashe mishi da shi, kowa ya zauna. Scorpion da ke zaune kusa da shi ya ce, "Who is she?" Ina ruwanka magulmaci? Seriously Smart, ka ture batun wasa. Who is Khadija? The lucky lady. Sinas da Billy suka haɗa baki wajen bashi amsa suna dariyar shaƙiyanci.
Kuna da matsala wallahi, ya faɗa yana yunƙurin tashi daga gurin. Rikon shi Scorpion ne ya mai da shi, ya ce, "Yau fa sai ka faɗa mana matsalarka, mun gaji da ganin ka cikin damuwa. Ka koma Smart ɗinka da muka sani, kuma sai ka faɗa mana wace ce Khadija. Idan ba haka ba sai dai mu kwana zaune nan gurin, ba ci ba sha ba sallah ba kashi ba fitsari." "Ya isa haka, Parrot," ya faɗa yana ɗaga wa Scorpion hannu. "Ehem, muna jin ka," Scorpion ya faɗa yana kama kunnen shi. "Wa nake da shi da zan yi sharing problems ina da shi idan ba ku ba?" Ya ayyana hakan a ran shi, amma can kasan zuciyar shi yana shakkun faɗa musu takamaiman damuwar shi. "Smart, don't forget, mu ƴan uwanka ne. Ya kamata ka raba wannan tunanin, kowa ya ɗibi rabansa," cewar Billy. Na nauyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "The problem is all about," sai kuma ya yi shiru. Dukkansu sun ba da hankulansu don jin menene matsalar ɗan uwansu. Ya faɗa yana shafa kanshi. "Which girl?" suka faɗa a tare. "Yarinyar da ta ɓata a hannun Kalasiya," ya faɗa yana kallon Scorpion. "What about her?" "Ina tunanin tana nan a raye kuma ina son ganin ta." Sai ya ce, "Malam, kawai ka faɗi abin da kake son ka faɗa," Nas ya faɗa cikin nuna gajiyawa da kwana-kwanan nan da yake musu. Cikin nutsuwa ya fara zayyane musu tun yadda ya ji game da ita tun ranar da ya fara ganin ta, ɗauko ta da yayi, da irin zaman da suka yi har ƙarshe rabuwarsu, da kuma mafarkin da yake yawan yi da ita. Bai ɓoye musu komai ba. "Me yasa ka yarda da Smart 100%, Scorpion? Smart ba mutum ba ne, ko an ce maka ba shi da zuciya ne? A tunaninka ba shi da feeling ne? Ko kana ganin haka zai tabbata a rayuwa? Ai bai ga macen da ta mishi ba. Come on, be wise, Scorpion. Smart is also a human being like you." Maganganun da Nas ya faɗa mishi ne lokacin da yake tuhumarsa kan ɗauke Khadija daga gidan shi. While we are Smart kan cewa ba zai aikata ba. Maganganun ne suka dawo wa Scorpion kamar yanzu Nas yake faɗa mishi. Yace, "Ina tunanin mafarkinka na maka nuni da cewa tsautsayin da ya gifta tsakaninku an samu rabo," Billy ya faɗa cikin nuna alamun tabbatar da abin da zuciyar shi ya tuna mishi. Hakan ya katse wa Scorpion tunanin shi. "Me yasa baka neme ta ba, Smart?" Scorpion ya tambaya a sanyaye. "Na je state ɗinsu, na shiga local government ɗinsu, kuma na bi ƙauyukansu, amma ban same ta ba. In fact, na je kusan sau huɗu," ya faɗa cikin tausayawa kanshi. Dafa shi Scorpion ya yana cewa, "Kar ka damu, za mu neme ta kuma za mu same ta in dai tana raye." "Da gaske?" ya tambaya yana bin su da kallo. "Da gaske mana, mun damu da damuwarka, Smart. We can do anything to make you happy. To don haka kar ka damu, in dai tana raye za mu nemo maka ita." Jinjina kai yayi a take kuma suka miƙe suka haɗa hannu suka yi taken da suka saba idan za su haɗa kai su yi wani abu mai muhimmanci. "United we stand, but divided we fall. We are one, no going back. Thank you, friend," ya ce musu. "Never mind," Scorpion ya faɗa yana buga kafaɗar shi. "Sai dai da za mu san takamaiman sunan ƙauyen, binciken zai fi yi mana sauƙi." Bayan wuyan shi ya shafa yana kallon ƙasa alamun tunani. "Gaskiya da nake zuwa ƙauyukan da aka lissafa min suna da yawa. Sai jiya na tuna ta taɓa gaya min sunan ƙauyen Aitin Dorokin Odo Prori. Tsakanin biyun nan dai, Sardauna Local Government." "Okay, zaka ji feedback idan mun shirya." Nan suka yi handshake suka tafi suka bar shi yana addu'ar Allah ya sa a dace. Zuwa yanzu Mahmud ya kai wata 5, ya yi wayo har ya fara koyar rarrafe. Yaro ne mai shiga rai, gashi kullum tsaf da shi. Sosai ya yi sabo da Hamma Shehu, da ya gan shi sai ya yi ta miƙa hannu yana dariya. Ita ma yanzu ta cire damuwa a ranta sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Mahmud kuma jin shi take har cikin ranta, barin ma da ya ɗauko kamannin 'yan gidansu. Don kusan zance ita ce ta fita daban cikinsu, ta yo kamannin mahaifiyarta. Ba tare da sanin shi ba suka tafi Gembu, tunda Scorpion yana ganin zai gane ta in har ya ganta. Ba karamar wuya suka ci ba kafin suka samu haurawa Gembu har suka gano Dorofi. Sai dai duk uban zagayen da suka yi a Dorofi ko mai kama da ita ba su gani ba. Sun yi tambayar Khadija har bakin su yayi tsami, amma ba a samu wanda ya ce ya santa ba. Kwanan su 3 a can suka yanke shawarar bincika sauran ƙauyukan kamar su Mambaga, Tamnya, Mai Samari, Yarimaru. Ƙarshe suka yada zango a Nguroje da ke kan hanya. Kwanan su 2 a garin suka yanke shawarar komawa. Dama gudun hakan yasa ba su sanar da shi ba, kada ya rasa rai. Ko jiya da ya kira Scorpion yana neman shi, ce mishi suka sun fita aikin da baya so ne, wato fashin kan hanya. Nan kuma yake shaida musu yana gidan shi na Bauchi kan wani alaji da yake bibiya daga Jos. So su zama ready kafin ya kuma kiransu. A ranar da suka yi shirin koma sun fito har sun fara tafiya, Scorpion ya dakatar da su. "Ku dakata, kamar ita ce a can."
Ya faɗi yana nuna wasu mata biyu, ɗayar da yaro riƙe a hannunta, shi kuma yaron yana ta zillewa yana miƙa wa ɗayar hannu yana so ta karɓe shi. Dakatawa suka yi har suka zo suka wuce su, Scorpion ya tabbatar lallan itan ce kafin suka bi bayansu a hankali. Rakiya ta yi ɗayar ta shiga mota, ita kuma ta karɓo ɗanta ta juyo tana tafiya a tsanake. Haka suka yi ta binta har ta koma gida. A ranar da ya kusan wuni suka yi ta eriyan gurin suna gadinta don su tabbatar da nan ne gidansu. Har dare ba su ga fitowarta ba, hakan ya ba su tabbacin nan take. Masaukinsu suka koma zuciyoyinsu falfarin ciki. Sai cikin dare kafa ya ɗauke suka fito da shirinsu na tafiya suka doshi gidan. Cikin bacci ta ji kamar an haska ta da toci. Buɗe idanunta ta yi sai ta shiru, hakan ya sa ta koma baccinta. A hankali Bili ya sa hannu ya ɗauki Mahmud, wanda hakan ya yi daidai da sake farkawarta. Da ƙarfi ta tashi ta tafi hannun shi za ta yi ihu, Scorpion ya hanzarin toshe mata baki. Ya ɗaga ta cak suka fita da su, sai wuntsula ƙafafu take yi babu damar ihu. Habibatu da suke kwana tare alamun fitar mutum ta ji, ta tashi tana yi wa Dija magana. Adda Dija, jira ni mu je tare. Dan ita ta yi tsammanin Dija ce za ta fita fitsari. Jin shiru yasa ta daɗa ware idanunta tana laliban lantan. Jin kamar motsi a ƙofar gida yasa ta tashi ta tsaya ta kunna lantan ɗin da hanzari, sai ganin ƙofar su ta yi a hangane. Adda Dija, Adda Dija, ta ɗan ware muryarta ta kira, hakan yayi daidai da fitowar babansu dan shi ma ya ji motsin. Ƙofar gidansu suka gani a buɗe, ya koma ɗakin shi a guje ya ɗauko sandar gorar shi. Tashin mota suka ji dan dama Nas yana ciki a mazaunin direba yana jiran su. Suna shigowa kuma ya ja suka bar wajen a guje. Sun taki sa'a kuma gidan a bakin hanya yake, ba su samu wahalar hawa da gangara ko wani gargada ba. Da gudu babansu ya fita, amma ina sun yi nisa. Babu Adda Dija, babu Mahmud. Habibatu ta faɗa cikin ƙiɗima kuma da ƙarfi, wanda hakan ya tashi maman Habiban da sauran yaran gidan daga bacci. Babansu kam da ya leƙa ɗakin ya ga basa nan. Bayan gida ya nufa, nan ma wayan. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi, bakin shi kuma yana jero duk addu'ar da ta zo mishi. Wani irin razanannen ihu gwaggon Dija ta saki hannunta a kai, wanda ya yi sanadiyar fitowar maƙwabtansu suka fara ɗurowa cikin gidan, ba mazan ba matan ba. Sauran yaran gidan kowa kuka yake yi, Habibatu har da birgima, sai ba su haƙuri ake yi. Washe gari da sassafe suka yi sammakon tafiya Dorofi, gwaggon Dija da mijinta aka bar Habibatu ta kula da yara. Aiko suna isa ta fasa ihun kuka saboda yadda abin yake mata raɗaɗi a zuciyarta. Lokaci guda mutanen gidan suka taru a kanta suna tambayar waye mutu. Dija, Mahmud, Dija take faɗa maimaitawa cikin matsanancin kuka. Me ya same su? Adda da Hajja suka tambaya a tare. Ita kan matar babanta tuni har ta fara kuka, ɗayar matar babbanta kuwa daskarewa ta yi a wajen tana kallon ta kawai ta gagara magana. Sun sake ɗauke ta cikin dare suka biyo suka ɗauke ta. Ta faɗa da ƙyar numfashinta kamar zai ɗauke. Tak Hamma Shehu ya tsaya ya kasa ɗaga ƙafar shi, take ya ji kamar numfashin shi yana tafiya. Mijin gwaggwansu ne da ke zaune ya dace kai da hannu biyu, idanun shi sun ja kamar garwashin wuta, ya lura da shi. Zuwa yayi ya kama shi yana girgiza shi, Shehu, Shehu, sam Shehu bai ma san yana yi ba, don kwakwalwar tashi ta daina aiki. Zaunar da shi yayi yana bashi baki, ko kallon shi bai yi ba. Gu ɗaya kawai ya ƙurawa idanu. Adda kam sulalewa ta yi ta zube a wajen babu numfashi a jikinta. A sukwane Hajja Inna ta juya ta yi cikin gidanta, ko kallon Adda ba ta yi ba. Tsabar rikicewa sai da ta ɗaura zannuwa har guda huɗu kan zanin da ke jikinta. Ta ɗauko ɗaya ta yafa ta fito babu ko takalmi a ƙafarta, tana cewa sai ta je ta karɓo dijatinta. Wannan karan ba za a cutar mata da jika ba. ‘Ya'yanta da aka kira isowarsu kenan suka tare ta, sai a lokacin ta samu ta fashe da kuka tana cewa ita fa yau sai ta nemo ɗan fashin nan ta karɓo Dija. Da ƙyar suka sha kanta suka shiga da ita gida. Da ƙyar aka samo kan Adda ta farfaɗo, amma fa ƙarshe asibiti aka nufa da ita. Yusufa kam da ya dawo ya ji labari kulle kan shi yayi a ɗakin shi ya ci kuka ya ƙoshi yana tsine waɗanda suka ɗauke mishi ‘'yar uwa. Tashin hankali dai baya misaltuwa a wannan gidan, dan mahaifinta duk dauriyar shi da ya iso ya ji labari zubar da hawaye yayi ta yi. Bauchi suka kai ta ta ci kuka har ta gode Allah, Mahmud rungume a jikinta. Idan yana kuka sai dai ta zuba mishi ido, ita ma tana kwararar da hawaye. Sukobiyan da ke kusa da ita shi ke karɓar shi ya rarrashe shi. Ita har ta ma manta ana bawa yaro nono, sai dai Sukofiyan ya tunatar da ita. Duk yadda suka bi ta ta ci abinci ƙi ta yi, sai kuka take yi. Yanzu kam ta riga ta sa waranta ta rabu da iyayenta tunda aka zo har gida aka ɗauke ta.
Tambayar kanta take yi, ita kuwa me ta yi wa mutanen nan suke bibiyar rayuwarta? Sai kusan magariba suka isa garin Bauchi, daren gidan Smart na Bauchi suka nufa. Dialing lambar shi Scorpion yayi dan ba su same shi a gida ba. "Kana ina ne? Mun zo ba mu same ka ba." Abin da ya ce mishi kenan lokacin da ya yi picking ɗin call ɗin. Zuwa ba sanarwa kenan, ku jira ni ina zuwa, ai ka san inda nake ajiye ki, ka ɗauka ka buɗe muku. Okay, ya ce. Ya ƙarasa wajen da ya san yana ajiye keys ɗin, ya ɗauka ya buɗe ƙofar falo. Ta sa ta suka yi a gaba har cikin falon kafin suka fita suka kulle ta ta waje. Sai da suka fita ya sake kiran shi ya ce, "Mun yi ajiya mai mahimmanci a gidanka. Ya kamata ka dawo da sauri don mu za mu wuce Jos." "Wani irin ajiya?" "Sai ka zo ka gani, amma ka zo da wuri please, kada ka zo kana yi mana ƙorafi." Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Tunanin wani irin ajiya suka yi masa ya sa shi canja shawara, duk da bai yi niyyar dawowa nan kusa ba, haka ya kamo hanya. A hanya yayi sallar magariba kafin ya ƙaraso. Tana zaune sai sauke ajiyar zuciya take yi, ga ciwon kan da ya addabe ta, ga kuma yunwa. Mahmud yana kwance yayi bacci a jikinta, tuni duhu ya mamaye ɗakin. Buɗe ƙofa ta ji ana yi, hakan ya daɗa tsananta bugun zuciyarta. Kunna wutar ɗakin aka yi wanda ya haske ɗakin tar. Mamaki ne da tsoro ya rufe su lokaci guda, da ƙarfinta ta miƙe har Mahmud yana faman faɗuwa daga hannunta ta yi saurin tallafe shi. "Khadija," ya kira ta cike da mamaki da tsoro. "Laifin mene maka, Uncle Smart, ka sake rabo ni da iyayena? In kashe ni kake son yi, ku kashe ni in huta dan Allah. Na gaji, na gaji," ta faɗa cikin kuka mai taɓa zuciya. Hannayen shi ya ɗaga duka biyu. "Ba ni na sa su su kawo ki ba." Komawa ta ta zauna ta ci gaba da kukanta wanda ya sanadiyar tashin Mahmud. Ya fara raba ido yana kallon hasken ɗakin, daga bisani kuma ya fashe da kuka ganin maman shi tana kuka. "Kin ga kin sa ya tashi yana kuka," ya faɗa yana matsowa kusa da su. Sa hannu yayi zai ɗauki Mahmud, ta janye shi. "Kar ka taɓa min yaro, yaronki ko yaron mu," ya faɗa yana bin yaron da kallo. "Ta ina ya zama naka yaro da uban shi? Waye uban nashi?" "Mijina mana," ta bashi amsa a kufule. "Kina so ki ce min kenan kin yi aure? Da ban yi aure ba, ta ya zaka ganni da yaro?" Ta sake faɗa cike da jin haushinsa. "Ƙarya kike yi, wannan yaron ɗana ne, jini na ne," ya faɗa a tsawace. Sai da suka razana daga ita har Mahmud. Fashewa ta daɗa yi da kukan wanda ya ƙara tsananta kukan Mahmud. Da sauri ya sa hannu ya ɗauki Mahmud yana jijjiga shi. "Sorry, my lovely son, na tsorata ka ko? I'm so sorry, my boy." Durƙusawa yayi a gabanta riƙe da Mahmud da yayi luf a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. "Khadija, ko ki so ko ki ki, wannan yaro nawa ne, jini na ne. Na jima ina jin shi a cikin raina. Allah ya jarabce ni da ƙaunar shi tun ban taɓa ganin shi ba." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kukan shi ma. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tashin Hankali. Sai ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai.